Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saudat na marubuciya Hafsat Bello, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Tana sauka a Napep ɗin da ta tara, ta zaro 1000 ta miƙa mishi tare da juyawa tana ci gaba da hawaye. Bakin layin nasa mugun cike ta gan shi, motar 'yan kwana-kwana ta gani a wajen tsaye carko-carko. Lokacin gari har ya fara duhu don sallar isha'i ake yi. A hankali ta ji duk wata gaba ta jikinta na sake kamar kwai ya fashe mata take ratsa jama'ar wajen. Wasu na kuka, wasu kuma na jimami. Audu maƙocinsu ta gani tsaye, yana ganin ta ya saki wani irin kuka mai ban tausayi. Yana faɗin, ashe labari ya zo miki Saudatu. Allah ya gafarta wa Suhan. Tsam numfashinta ya ɗauke, bai ƙarasa maganar da yake yi ba. Duniyar ta fara juya mata. Ganinta da numfashinta duk ya ɗauke lokaci guda, wani ƙaton abu ya zo ya doki ƙahon zuciyarta. Nan take ta fasa wata irin ƙara wadda ta yi sanadiyyar janyo hankalin don mutanen wajen. Suka juya suna kallon ta, kafin ka ce me ta saki akwatin hannunta ta kutsa cikin jama'ar da ke tsaye ƙofar gidansu da ba za ka iya gane an yi gini ba saboda gaba ɗayarta ya zube ya ƙone ƙurmus. Wajen ya yi baƙi ƙirin. Juyawa ta yi tana bin kowa da kallo a hankali a hankali, sai kawai ta zube a ƙasa babu numfashi. Rufe idanuwanta ta yi a hankali tare da jin wani abu ya taso daga cikin jikinta ya tokare mata a maƙoshi. Kuka kam sam ta kasa yin sa, sai wani irin rawa da jikinta yake yi, idanuwanta na ganin duhu-duhu. A hankali ta fara zamewa ta tsuguna da gwiwanta tana yi wa gidan nasu kallo wanda kowa ya kalle ta ya san ba ta cikin hayyacinta. Wata maƙociyar ce ta zo ta tsuguna gabanta tare da dafa kafaɗarta cikin tsananin kuka ta ce, Saudat, ki yi haƙuri, ki yi tawakkali, Allah ya gafarta musu. Kamar wata wawiya take kallon maƙociyar tasu ba tare da ta iya magana ba, saboda bakinta da ya bushe har zuwa maƙoshinta. Can dai a zabure ta miƙe tana girgiza kai. Nan take ta sake fasa wata razananniyar ƙarar, sai kawai ta faɗi a ƙasa tana wani irin shure-shure. Zuwa wani lokaci kuma gaba ɗaya jikinta ya saki. Washe gari Mom na zaune a kujerar gaban gadon asibitin da aka kwantar da Khalil. Ita kuma Jalila na zaune daga gefen gadon. Domin a daren jiya ya faɗi yana wani irin amai na baƙin jini. Amma zuwa yanzu jikin ya saki, ya yi sauƙi har ya samu bacci. Hannun shi ɗaure da drip. Ya yi wata irin ramewa fiye da wadda ya yi, sai dogon hanci kawai, fuskar shi ta wani rame sosai. Shigowar Zee tare da mamanta ya sa Mom saurin kallon su, sai kuma ta ɗauke ido tana wani haɗe fuska. Cike da zallar mamaki Zee da mama suka kalli juna, amma ba su ce komai ba suka ƙaraso cikin ɗakin da yake da girma, kana gani ka san a waje na musamman yake. Ita dai Jalila kanta yana kan wayarta tana dannawa tana wani ƙas da cingam kamar yadda Mom ke taunar nata. Sosai suka shaƙi wulaƙancin su Mom ɗin, amma haka suka danna zuciyarsu suka basar. Mama ta ƙaƙalo murmushi tana daga tsaye wajen Khalil. Ta ce, Hajiya Ramlat, ai yanzu daga can gidan muke aka faɗa mana ashe Khalil ba shi da lafiya, kuna asibiti. Mom ta yi mata wani irin kallon ƙasƙanci, sannan ta ɗaga hanci sama tana kau da kai gefe. Sannan ta ce, gashi nan dai. Ta faɗa a taƙaice tana wani yin ƙas da cingam. Mamaki ya kasa barin su Zee suka sake kallon juna cikin zallar mamakin abin da Hajiya Ramlat da ‘yarta suke yi musu. Jinjina kai Zee ta yi tana jin kamar ta ɗauke Mom da mari, amma za ta haƙura zuwa Khalil ya zama nata. Ta ɗan yi dariya tare da cewa, amma jiya Mom ai mun yi waya baki sanar da ni abin da yake faruwa ba. Bata rufe bakinta ba Jalila ta ce, dole kuma komai sai an sanar da ku? Mom ta yi saurin cewa, a to Jalila gane min hanya. To ko ‘yar uwarsa da ta saki nono ya kama bata sani ba, bare kuma uban da ya yi sanadin zuwan shi duniya, sai ku ‘yan karere? Karere shi ne abin da Zee da mamanta suka faɗa cikin zuciyar shi. Cikin zuciyarsu zallar mamaki ya kasa ɓoyuwa a fuskokinsu. Mama, wai ko wani abin ya faru ne? Zee ta tambaye ta tana kallon ta. Da sauri Mom ta ce, no, ba abin da ya faru. Kawai dai tunani na saki shine kawai. Jalila ta katse Mom ɗin da faɗar, Haka tana wani irin yamutsa fuska. Wata irin dariya zai ta tare da tafa hannuwanta, ta saki wata buɗa kafin ta wani haɗe rai, ta riƙe ƙugu ta kalli mom ɗin. Sannan ta ce, "Mrs. Maina, ai ko uwar tunani kika sake, to kin makaro. Ke kin isa a gama shan wahala da ni, kuma yanzu ki ce kin sake shawara, to wallahi uban ɗan iska ma yayi kaɗan." A fusace mom ta miƙe tsaye tana kallon ta tun daga sama har ƙasa, ta ce, "A hakan ko? A hakan kina faɗa mana abin da kika ga dama zan baki ɗana? To kin yi kaɗan wallahi. Ke ce kika yi kaɗan, wawuya mara hankali. Haba Ramlat, kin manta wace uwata ne? Kin santa ba sanin shanu ba, ta fi ki karta iya rashin mutunci." A fusace Jalila ta miƙe za ta mari Zee. Mama ta yi saurin kama hannun Jalilan tana mata wani kallo kafin ta dangwarar da hannun nata a kausashe ta ce, "Ai uwarki ma ta yi kaɗan ta marar mini ya, bare ke. Ramlat, kin yi sakaci, sannan kin tafka babban kuskure. Kin manta da wace ce ni ko? Kin kuma manta da cewa na kere ki a duk wani iya rashin mutunci da kike ji da shi. Mrs. Ramlat, kin ga wannan ɗan naki da kike takama da shi, to daga ranar da ya tashi daga inda yake kwance, yanzu ya zama namu ba dai ke ba." Ta faɗa tana mata wani irin kallo tare da jan hannun Zee suka yi hanyar fita. Mom tana ji kamar ta fashe musu da kukan takaici. Zee ta jiyo tare da mata wani irin mugun kallo. Ta ce, "Yanzu wasan zai fara." Tana gama faɗar haka ta tofar mata da yawu ta fice abinta. Mom ta saki wata ajiyar zuciya tare da kallon Jalila cikin zallar baƙin ciki da ɓacin rai. Ta ce, "Wallahi ko duk abin da na mallaka zai ƙare, yarinyar nan ba za ta auri ɗana ba. Zan fara shirin tafiya Indiya don na ga babban matsafin da yake Indiya." Daga haka ta zauna tana karkaɗa ƙafa. Makociyar ce mai suna Zainabu tare da Sa'ad da Rabi da ƙanwar Umma guda ɗaya zaune a bakin ƙofar emergency ɗin da aka shigar da Saudat. Tun daren jiya har zuwa yanzu ƙarfe 12 na rana ba a samu damar ceto numfashinta ba. Ɗaya makociyar tasu mai suna Amina ta share hawayenta da ya zubo mata har da majina ta ce, "Wajejen almuru ina alwala sai muka fara jiyo hayaniya da ihun mutanen anguwa ana gobara." Ta sake fashewa da kuka cikin zallar tausayi ta ci gaba da cewa, "Gaba ɗaya muka fito domin ganin daga ina gobarar take. Ashe gidan Hannatu ne ya kama da wuta. Mutanen unguwa sun so tsayar da wutar tun kafin 'yan kwana-kwana su ƙaraso, sai dai wutar ba ta wasa ba ce, don kamar ana ƙara hura ta ne. Lokacin da jami'an kashe gobarar suka zo sun yi ƙoƙarin shiga domin ceto rayuwar su Hannatu, amma ina, wutar ba ta wasa ba ce, don zuwa lokacin ko an shiga ciki komai ya riga ya zama gawayi. Ana kashe ta tana sake horuwa. Kafin wani lokacin gidan ya ƙone gaba ɗaya ya zama toka." Ta ƙarasa faɗa sautin kukanta na tsananta. Sa'ad da masu ma kukan suke sosai mai ban tausayi. Su Baba Nuhu da jami'an kashe gobara su uku sai mijin Adda Rabi ne suka shigo inda suke. Kana ganin su kasan suna cikin tashin hankali mai tsanani. Ɗaya daga cikin jami'an ne ya kalle su cikin tausayawa. Sannan ya ce, "Hajiya, ku yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddaro. Allah kuma ya gafarta musu." Gaba ɗaya sa'ad da suka saki salati suna kuka. Cikin kuka Adda ta ce, "Yanzu su Hannatu sun rasu?" Baba Nuhu ya numfasa cikin son danna kukan shi ya ce, "Haka Allah ya ƙaddara. Allah ya amshi rayuwar su Hannatu. Mun yi musu jana'iza yanzun nan. Allah ya gafarta musu." Yana gama faɗar haka ya juya ya bar wajen saboda wani irin kuka da ya ƙwace mishi. Su ma sa'addan kuka suka yi mai ban tausayi. Saudat sai da ta yi kwana 5 bata farfaɗo ba, a daren kwana na shida ta farka. Lokacin da ta farka sosai hankalin likitoci ya tashi saboda sun gano ta sami ɗan taɓin hankali kaɗan saboda irin ƙarar da ta yi da kuma shock ɗin da ƙwaƙwalwarta ta samu. Sai dai abin mamaki babu abin da ya samu cikin jikinta, sannan kuma wajen maƙogwaronta wajen maganarta ya ɗauke gaba ɗaya. Hankalin su Adda ya yi matuƙar tashi, gashi tunda suka zo ba su ga ƙafar mijinta ba. Kuka mai ban tausayi suke yi. Sosai Baba Nuhu ya yanke hukuncin su kira Khalil ɗin su faɗa mashi halin da ake ciki. Amma Adda Rabi ta hana shi sam, ta ce ya zuba ido kawai su gani. Momi ce zaune a falo tana ba Khalil shayi da yake sha kamar baya so. Idanuwan shi limshe. Momin Amir ce tare da Amir suka shigo falon da sallama. Mom ta amsa musu cikin sakin fuska tana musu sannu da zuwa.
Momi ta zauna tana faɗin, ashe cikin haka ya ba daɗi. Sannu Sonia, jikin? Mom ta ajiye kwaf ɗin hannunta tana kallon Momi da murmushi a fuskarta ta ce, wallahi kuwa, amma yanzu da sauƙi ma. Kin san baƙin cikin matarsa ce ta saka shi haka. Shi ne sanadin ciwon nashi. A natse Khalil ya miƙe ya bar falon yana tafiya kamar tsinke. Mom suka bi shi da kallo, sannan Mom ta numfasa ta ce, to kin gani ko? Ai ko sunan yarinyar bai san ji bare maganar ta. Kin san cikin shege fa ta yi. Momi da Amir suka ce, subhanallahi, ciki kuma? Mom ta gyara zama tana faɗin, ciki wallahi. Ai abun ba daɗi. Nan Mom ta kwashe ƙarya da gaskiya ta faɗa wa Momin Amir. Momi ta girgiza kai tare da cewa abu bai yi daɗi ba. Sam Saudat bata kyauta ba. A fuska kamar ba za ta yi haka ba. Wato Hajiya, ya za a yi? Su musu mugun maciji kenan. Ta je can in ta cuci ɗana Allah zai saka mishi ko kuwa? Mai rabawa ma ta raba tun da ya yi mata saki uku. Idanu Momi da Amir suka zaro. Momi cike da tsoro ta ce, saki uku kuma? Haba, Khalil ya yi gaggawa ai. Ya za a yi haka? A kin ci Hajiya da wani zance. Wani irin gaggawa kuwa? Ai shi ne daidai. Shi ne sakayyar da zai iya mata. Da fa kotu ma ya ce zai maka ta, ni ce na hana shi, na ce ya bar ta, haƙƙi ma ya ishe ta. Ita dai Momi ido kawai ta zuba mata, Amir ma hakan. Kafin ta sauke numfashi ta ce, to Allah ya sauƙe. Ni zan wuce, Allah ya ƙara sauƙi. A'a ba tafiya ko ruwa babu? Ni ina masu aikin suke ne? A'a, ki bar shi kawai, mun gode. Tana faɗa tana ɗaukar jakarta har bakin motarsu ta rako su. Amir yana driving ya kalli Momi da ta yi shiru tana tunani. Ya ce, Momi, wai kin yarda da abin da matan nan ta faɗa? Momi ta girgiza kai ta ce, sam ban yarda ba Muhammad. Haba, kamar ban san wace ce Hajiya Ramlat ba. Ka san gidan su Saudatun ne? Kai ya ɗaga mata ya ce, sosai ma. Ta ce, oke, gobe za ka kai ni insha Allahu, kafin mu bar ƙasar zan je na ganta. Saboda me na ga ranki a ɓace? Me ya faru ne? Aikin bai yi ba ne? Katuwar muryar bokan Zee ya faɗa yana kallon fuskar Zee da idanuwanta suka yi ja sosai. Wani kukan Zee ta saka tana shashsheka. Mene ya faru Zainabu? Ola ya sake tambayar ta cikin Hausar shi da bata ishe shi sosai ba. Ola, aiki fa bai yi ba, ta faɗa cikin kuka sosai. Ban gane aiki bai yi ba, ya tambaye ta a cikin mamaki. I mana, ka ce mini a cikin kwana 3 in saka kwallin nan. In ya ganni to komai zai faru. Amma yau sati guda kenan. Kallon mamaki Ola yake yi mata. Yana, kin tabbata Zainabu kin yi amfani da shi daidai? Babu wani mistake? Yanda ka ce haka ne amfani da shi. Na saka kuma ya kalli cikin idona. Daga ƙarshe ma korar kare muna har sau uku muna yin haka. Zai ta faɗa tana kuka sosai. A hankali ya janyo ƙwaryar gaban shi ya daki ruwan ciki da tafin hannun shi. Minti kaɗan ya ɗauke hannun shi sannan ya kalli Zee da har lokacin tana kuka. Girgiza kan shi ya tare da janyo faifan da ke kusa da shi ya ɗora ƙwarya a kan shi. Ya kafa kanshi yana ta zanawa. Kallo na mamaki yake yi wa ƙwaryar. Zee ita ma idanuwanta suna kallon shi kamar za su faɗo. Ganin ya ƙi ɗago da idon shi yasa zai sake fashewa da wani kukan. Idanuwanta kamar za su faɗo. Ta ce, please Ola, ka taimake ni, ina son shi sosai, ka bani mafita. Ta faɗa tana kuka sosai. Kallonta ya ɗan yi kafin ya ce, ki kwantar da hankalinki Zainabu. Mutumin ne yana da ƙarfin addu'a. Sake fashewa ta da kuka tare da ɗora hannunta a ka tana faɗin, shi kenan na shiga uku, ba zan same shi ba, in dai ban same shi ba zan iya rasa raina. Miƙewa ya shiga cikin wani ɗaki da ke cikin falon da yake zaune. Ya yi kusan minti 30 a ciki, Zee na jin kamar ta miƙe ta bi shi. Sai gashi ya fito riƙe da wani ƙaton kwaɗo irin na narkakken baƙin rodin nan. Zee kamar idonta za su faɗo wajen kallon Ola. Zama ya yi sannan ya janyo wata baƙar ƙwarya da ke cike da wani baƙi ƙirin ɗin ruwa ya ajiye kan faifan ƙasan gaban shi. Kallon Zee ya yi sannan ya saki murmushi da ya sake fito da munin fuskar shi. Miƙa mata kwaɗon nan ya ce, sanya shi cikin ruwan nan. Ki sanya shi cikin ruwan nan sau uku sannan ki rufe idanuwanki. Jikin Zee har rawa yake, ta matso sosai tare da saka hannu biyu. Ta amshi kwaɗon da ya mata nauyi. Amma haka ta rintsa idonta da ƙarfi ta luma hannunta cikin baƙin ruwan ƙwaryan nan. Wani zafi ta ji ɗau kamar ruwan barkono. Haka dai ta yi har sau uku.
Sannan ta ɗago riƙe da kwaɗon ta miƙa wa Ola. Amsa ya ajiye a gefe, sannan ya ciro wani key ya miƙa mata. Ya umarce ta ta yi yadda ta yi wa wannan kwaɗon. Haka ta yi, ta ciro har sau uku. Miƙa mata kwaɗon ya yi, ya ce ta zura makullin jikin kwaɗon ta buɗe sannan ta kulle. Da sauri ta yi yadda ya ce, jikinta sai wani tsuma yake yi. Wannan key na hannunki shine key ɗin zuciyarsa. Yanda kika kulle key ɗin nan, Zainabu, haka kika kulle zuciyar shi har abada ta yadda ba zai sake kallon wata mace ba bayan ke. Cikin ruɗu Zee ta ce, "Please Ola. To ya zancen Saudat? Ka ce fa har abada ba zai daina son ta ba." Takaitaccen murmushi ya yana kallon ta, yana kallon cikin idanuwanta, sannan ya ce, "Zainabu, kin kulle zuciyar Khalil har abada. Sharaɗi dai shine ki kula sosai da wannan mukullin dan shine rayuwarki da rayuwar Khalil. Kin gane?" To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.